Sai nake ga yana da kyau wa'annan misalce-misalcen mu yi su akan ainihin wato allo, saboda mu daɗa fahimtar abin da muka karanta. Saboda kuma da za ka iya karanta mana?
نعم.
Na'am.
وذلك يكون ما بقي للإخوة والأخوات.
To, wannan dai muka ce su ‘yan uwa ne shakikai idan suka zo da ‘yan uwa waɗanda suke da farilla, yanzu ‘yan uwa shakikai suna zaman asibci ne, shakikai ne, maza da mata ko kuma maza kawai. To ga kuma masu farilla, to abinda za a yi sai a fara da masu farilla. Idan akwai abin da ya rage, sai su ‘yan uwa shakikai sai su ɗauka a zaman fiska na asibci. To bari mu ba da misali, kamar a ce mace ce ta rasu, da ta rasu sai ta bar mahaifiyarta, ma'ana uwa, sannan ta bar ‘ya guda ɗaya, sannan ta bar miji, sannan sai ta bar ‘yan uwa waɗanda suke shaƙiƙai. To, a nan idan muka duba, uwa tana cin farilla, ‘ya tana cin farilla, miji yana cin farilla. Su kuma ‘yan uwa shaƙiƙai a nan asibai ne, suna jiran abin da ya rage. A ita uwa a dalilin zuwan ‘ya yanzu ta koma tana neman 1 bisa 6. Ita kuma ‘ya tana da 1 bisa 2. Shi kuma miji a dalilin zuwa ‘ya yana da 1 bisa 4, ma'ana rubu'i kenan. Wannan shi ne matsala, wannan kuma suna jiran abin da ya rage. To kaddarta abin da aka bari ₦12,000 shi ne total ɗin value na kayan da aka bari gaba ɗaya, ₦12,000. To, inda duk muke da sulusi, ga nisfi, ga rubu'i, abin da za mu shi ne za mu nemi LCM na wa'annan. LCM ɗinsu shi ne 12. Idan mun ce LCM 12, kaga shida zai shiga 12, biyu zai shiga 12, huɗu ma zai shiga 12. Yanzu za a raba dukiyan gida 12. Ita uwa tana da 1 bisa 6, shine sudusi. Sudusin 12 shine biyu. Saboda haka za a bada biyu ga uwa. Ita kuma ‘ya tana neman nisfi, ma'ana rabi. Rabin 12 shine shida. Miji yana neman rubu'i, 1 bisa 4. 1 bisa 4 12 shine nawa? Uku. Yanzu idan ka haɗa biyu, shida ya zama nawa? Takwas. Ga uku ya zama nawa?
11.
Nawa ya rage?
Ɗaya.
Ɗaya. To yan uwa za su ɗauki wannan ƙwaya ɗayan da ya rage. Mun ce dukiyar nawa aka bari?
12.
12,000. Yanzu uwa tana da ₦2,000. Miji yana da 6,000. Ya tana da 6,000.
Ya tana da
Ya tana da 6,000. Sannan miji yana da 3,000.